Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 9. Tashi mu je ki karya. Sai na yi miki allura kafin na wuce clinic. Mikewa ta suka fito, sai shagwaba take yi wa Ammi kamar wata baby. Mama na, ki duk abin da zaki ki gama, sai dai na miki alluran nan. Please Ammi, I hate it. Aya, shanye tea ɗin ki gani. Kina ɓata min lokaci, burin ki dai sai na makara ko? In kuma kina son na kira yaro na ne ya riƙe mai keto. Da sauri ta kafa kai bata cire ba, sai da ta shanye ta riƙe hannun Ami gam. Cikin rawar murya ta ce, "Zan tsaya, mu je kiman Amina." Shafar fuskar ta ta ce, "Calm down mama na, dama so nake ki sanya wani abu a cikin ki, amma ba allurar da zan yi maki." Murmushin jin daɗi ta yi tana mai rungume Amin. Babbaga bayan ta ta ce, "Ko dai yau za ki raka Ami clinic ne?" Cike da zumuɗi ta amsa, "I, za ni, dama na rabu da ziyartar marasa lafiya. Ni ma za ni Ami." Amila ta ce, "Ok tam, ku yi sauri ku shirya, na ba ku 10 minutes." Tam Amin mu, suka furta a tare suna mai nufar ɗakin su. Da murmushi ta biyu ta furta, "Allah ya nuna min ranar auren ku." Amin. Asim ya amsa sadda ya shigo ya ƙaraso ya sunkuya gabanta. Cikin ladabi ya ce, "Ami, barka da tashi." Dafa kansa ta yi sannan ta amsa mai, "Barka ka dai Muhammad, da fatan ka tashi lafiya." Lafiya lau. Ya amsa yana sinne kai dan gani yake kamar Amira ta sanar da ita abin da ya mata jiya. Kaga, da kayi breakfast ai da sai ka sauke mu a clinic ko? Yau ina mararin tafiya da yara na su yi ziyara. Ba komai, ai sai mu je ɗin, kuma yau Alhamis ina azumin nafila. Ok, haka ne fa, na tuna kam, Allah dai ya bada lada. Amin Ami. A razane ta ja basa da suka fito cikin shiga iri ɗaya kamar 'yan biyu. Jikinta na rawa don ba ta zaton ganinsa ba. Idanu suka zuba mata ganin yadda ta razana da ganinsa, lamarin da ya ba su mamaki. Shi kan murmushi yake ta jifar ta da shi yana shafar sajensa. A sanye ta juya za ta koma ciki, Ami ta ce, "A kul kika koma, yi maza ki wuce mu je." Kanta sunkuye ta zo wucewa ta gefensa. Ya fakaici idanunsa Ami ya hura mata iska a kunne. Da sauri ta fice tana jan Allah ya isa amma cikin ranta. Ko a cikin motar hira tsakanin Ami, Asim da Amila yake gudana. Amira kam ta takure gefe kanta ƙasa kamar wadda aka sanya wa magana. Miro ya saita inda take yana kallon yanayinta amma a fakaice. Tana ji a jikinta kallonta yake, shi yasa ta ki ɗago kanta. Bakin ciki ne ya cika ta na tafiya cikin motarsa, ga kuma wani lamari mai kama da kunyarsa da yake mintsilar ruhinta. Siririn tsaki ta ja wanda ya tsaya iyaka lips nata. Sarai ya ga tsakin sai kawai ya girgiza kai tare da sakin murmushi mai sauti yana cewa, "Amina, ina ganin ki haɗa diyarki da likitan ƙwaƙwalwa don na ga alamun hauka a tattare da ita." Asim, ka shiga hankalinka, ban son jan magana. Asim, ka shiga hankalinka, ban son jin magana. Halangai ne ka haukata tan ba mu da labari. Dariya ya sake, Amila na taya shi. Kwantowa ta jikin Ami ta lumshe idanu, hawaye suka zubo mata shar. Rarrashinta Ami ta soma yi har ta yi nasarar ganin ta daina kuka. Ko da suka isa clinic, Ami ofis nata ta wuce, su kuma ta umarce su da su tafi gaisar da majiyata. In sun kammala sai su same ta a ofis. Kamar za ta tsala ihu haka ta ji sadda Ami ke ba su umarni. Gaba ta ta bar su kafin su cin mata har ta ɓace masu. Ɗakin yara ta shiga, su kuma dama manya suka soma, don haka san ba su haɗu da juna ba har ta kammala ziyararta ta koma ofis wurin Ami. Ta zauna tana kallon yadda take gudanar da aikinta cikin ƙwarewa. Har bayan la'asar tana tare da Ami, su Asim kam ko ƙeyar su Ami ma bata sake gani ba har zuwa lokacin tashin ta yi. Sai ta kira Abdul ya ɗauke su. Sai Asim ko da suka gama gaisar da marasa lafiya, wani tsohon kamfani na sarrafa ɗanyen man gyaɗa da ya mace ya tafi dubawa da yana son ya saya ya farfaɗo da shi. A can suka ɓata lokaci, ganin haka sai suka wuto gida, Amila ta yi masa girki bayan sun kammala ci. Ya fice akan zai biya ya ɗauko Ami. Sai dai sun sha bamban domin yana fita gida, su Amin na shigowa. Su Asim ko da suka gama gaisar da marasa lafiya, haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, sun koma tamkar mage da ɓera. Amira dai duk hanyar da ta san za ta haɗu da Asim ta toshe shi. Sosai take jin ciwon ganin mata tsiraici da duk dare sai ta yi kuka a ɓoye. Sai wani kalar tsanarsa ya kuma ninkuwa cikin ruhinta, sai dai wani babban al'amari da yake son dagula mata lissafi shine na jin zafi gami da raɗaɗi a duk sanda ta tuno shi ɗin manemin mata ne.
Lamarin da take kan yaƙin yakice shi a ranta, amma kullum ƙara hauhawa yake. Ga kuma uwa uba wani tsoronsa da ke ɗawainiya da ita, kai har da kunyarsa yanzu ke damunta. Shi yasa ta nema wa kanta lafiya, ta fice a sabgarsa, ta kulle duk wata ƙofar da zai sada sa da ita. Kuma ko da sun haɗu ma bisa kuskure, to ba ta zama wurin. Ta koma shiru-shiru marasa magana sai in ta ga dama ko kuma inda Ami ko Umma, amma ko Amina yanzu ba ta cika yin doguwar magana da ita. Gara ma Abdul takan yi fira da shi, shi ma bai wuce na aminiyar ta Asiya ba. Su Saif kuwa mugun shakkar ta suke yi yanzu saboda ba su ga fuskar da za su kawo mata wargi ba. A gefen Asim kuwa lamarin sam bai yi masa daɗi ba. So yake su dawo kamar da su yi ta faɗar su, dan yanzu shi yake buƙata ido rufe. Rashin jituwarsu shi yake son ta dawo, amma babu dama. Duk yadda ya so ya ganta ya rasa. In ya je ɗakin su da gudu take ɓoyewa a toilet. In a ɗakin Ami ya ritsa ta, shi ma toilet take shigewa. In kuma a falo ne, zamewa take yi ta gudu. Haka ko a gidan Umma suka haɗu, ba ta yarda su zauna ko daidai da sakan guda. Ya shiga damuwa wanda ya rasa dalilin faɗawarsa. Surata kullum shi yake yi masa gizo, haka in barci ya ɗauke sa, to kalamanta na faɗar su ko na ban haƙuri ta yi ta bashi a ranar da ya soma koya mata hankali, su ne zai yi ta mafarki. Ga kuma wani abin mamaki na rashin jin sha'awar kowace mace yanzu da ke ɗawainiya da shi face ta abokiyar faɗarsa Amira. Damuwar da ke ciki ta soma bayyana don har iyayensa sun soma lura. Ami ta ritsa shi da tambaya, ya ce babu komi. Haka ne ya sanar da Abba da Abba cewa babu komi. Sadda su ma suna ritsa shi da tambayar meye damuwarsa. Umma ce kaɗai ta biris da lamarin nasa, don dama ita bata fiye damuwa da shirkinsa ba. Tunaninsa ya ƙare, burinsa ya ji muryar Amira ko da masifa take yi, amma ya rasa hanya. Dan ya gwada kiran Amila ya ji ko tana kusa da ita, amma har su gama wayar bai dacen jin muryarta. Shi kuma bai jin zai zub da girmansa ba akan ya nemi sulhu da ita. Matakin da ta ɗauka ya yi mata mugun daɗi. Cikin lokaci ƙanƙani da ware da kowa walwalata tare da kyakkyawar alaƙarta da kowa ya dawo. Yanzu kullum tana hanyar bin Ami clinic, ji take dama a ce karatun health ta yi ai. Tana zaune a ƙasar bishiyar mango da yake harabar clinic ɗin. Sai murmushi take mai burgewa da jan daɗin hirar da suke yi da sabon masoyinta Hafiz. Wanda daga abota alaƙar ta soma shine ta rikide ta koma soyayya ta ban mamaki. Asim ya fi 40 minutes tsaye yana sauraron hirarsa, amma sai ya juya masu. Sai ya jiya masu, shi ya sanya bata san da shi a wurin ba. Duk da hirar na ɓata mashi rai, amma yana jin sanyi na ratsa shi a wani side na heart nasa. Na jin muryar ta tare da fitar sautin dariyarta. Sai yanzu ya yarda da maganar abokinsa Adam da yakan ce, Mira ta mallaki voice mai daɗi wanda ko faɗa take yi yana fita ne cikin sauti mai garɗi. My Shona, wake up. Ka kai gaisuwa gurin Ammi. Maganar ta ne ya dawo da shi tunaninsa. Ok, mu ji hasken ruhi raina. Gadin ya amsa mata cikin kanne mata ido ɗaya. Dariya suka sanya a tare cike da nishaɗi suka jera zuwa ofis ɗin Ammi. Da kallo ya bi bayan su cike da damuwa, miƙe ya shige motarsa. Ya kulle ya kwance, hannayensa zube cikin sumarsa. Wani abu yake ji mai kama da kishinta. Tsaki ya ja gami da kaiwa goshinsa duka ya furta. Allah ya kiyashe da Asim haɓewa da faɗawa son taɓewa da faɗawa son masu wani. Yana nan zaune cikin rashin madafa, ya hango fitowar su Amina biye da su. Jiya kamar ya haɗiye ransa ko ya fito ya shaƙe sabon masoyin Amira ya mace. Kafin su ƙaraso ya fito fuska a haɗe, ya jingina yana jifarta da wani shu'uman kallo wanda shi kansa bai san da yana yin sa ba. Ƙirjinta ne ya buga daram, ta yi hanzarin kamo hannun Ami ta riƙe gam, jikinta na rawa saboda kallon ya yi mugun razana ta. Addu'ar da take yi cikin ranta shine Allah ya sa kada ya wulaƙanta mata masoyi. A taƙaice Amin ta dube ta ta basar don ta riga da ta san kwanan zancen. Ami, dan Allah kada ki bari yaran ki wulaƙanta miki sarki, kin ji. Ta yi magana cikin raɗa don sun yi dab da isowa inda yake. Harara Ami ta cilla mata ta ce, ki min shiru rasai wacce ba za ta taɓa sanjawa ba. Tura baki ta tare da sakin riƙon da ta yi wa Amin. Ta matsa kusa da Hafiz. Harara ya sakar mata ita da Hafiz ɗin. Sannan ya rusuna kamar koyaushe ya ce, Ami, barka da fitowa. Ya kuma hidima da al'umma? Ta amsa, alhamdulillah. Bude mata ƙofar backseat ce ta kama ƙofar ta jiyo ta zuba wa Amira idanu cikin kallon tuhuma. Da sauri ta sauke kanta ƙasa ta buɗe baki a hankali ta ce, Ina yini?" San bai san da shi take yi ba don bai saba jin furucin gaisuwa a gare ta ba. Sai da Ami ta ce, "My boy, baka ji yar uwarka na gaisar da kai ba ne?" "Oh sorry, kin yi ni lafiya?" Ya ce yana mai kafe ta da manyan idanuwansa.
Bata amsa ba illa motsa lips nata da ta ta furta ba a sani ba. Murmushi yayi yana mai mamakin inda tsiwar ta je. Shi da Hafiz mamaki ne ya cika shi na ganin kamanninsu da juna wanda kamar har ta ɓaci ma, kuma bisa dukkan alamu ya hasko 'yan uwan junar ba sa zama inuwa ɗaya. Hafiz, ga babban yayan ku nan fa, ku gaisa dan na san ba ku taɓa haɗuwa ba ko? I Ami, sai wa Allah ya nufa za mu ga juna. Ya amsa yana mai miƙa wa Asim hannu cikin sallama. Amsawa yana mai harara Amira a fakaice domin gaba ɗaya takaicinta ne ya gama cika shi. Ji yake kamar ya kamo ta yi ta zabga mata mari, wataƙila ya rage jin ƙunar da zuciyarsa ke yi. Ita ma hararar nasa ta yi ta motsa lips ɗinta, kalmar mugu ya fito. Gada kai ya shige mota tare da sakin hon mai uban ƙara. Miye haka? Ami ta ce da shi cikin taushi tana mai tura newspaper cikin bag. Diyarki nake yi wa don na ga alamar bata min lokaci take shirin yi. Wuce mu je kawai, ƙyale ta. Wai kowa ya ce, Ammi, kina nufin wancan gaulan mai zubin shagwababbu ne zai taho da ita a alhalin gani? Kallon da Ami take masa shine ya ankarar da shi shirman da yake sanyi. Cikin sosa ƙeya ya juyo ya tashi motar. Daidai da su Amira su ma sun tashi tasu. Yana zuwa saitin da take zaune tana yi wa zancen Hafiz dariya. Ya saki hon sai da ta zabura ta rago ya sakar mata mugun kallo. Ya matsa fuska ta tare da furta Allah ya isa. Amma iya lips na tafi cin shi ma ya tsaya. Jinjina kai ya fice a guje, zuciyarsa na ci gaba da yi masa kuna wanda ya rasa dalilin faruwar haka. Iska ya fesa ya ɗan doki sitiyarin wheel ɗin ya ce, Ami, ba kya tsoron kada gaulan yaron can ya illata wa yarki rayuwa? Asim, ka fita idanuna in rufe fa. In ba za ka faɗi alkhairi ba to ka sauke min ka tsuke min bakinka. Ba na son sake jin wannan mugun fatar ya kuma fitowa a bakinka. Da fatan ka ji ne da kyau. Afuwan Amina, ya furta cikin sanyi. Banza ta da shi tana mai ci gaba da jan hailala wanda ya zame mata jiki duk inda na tafiya ko aikin gida to zikirin Allah ne ɗauke a bakinta. Amma dai na ga barin su da juna su biyu ba lagai san bai dace ba domin zamani ya canza ba kamar da bace wanda masoya sukan yi tafiyar kwana kuma su dawo lafiya lau babu gurɓacewar komi. Ya kuma cewa a ladabce. Numfashi Ami ta ja ta ce, haka ne, insha Allah su ma lafiya lau za su dawo dan ba wani wuri mai nisa za su je ba. Ɗinki za ta amso min sai ta biya gidan su ƙawarta Asiya. An jima Abdul ya ɗauko ta ko Asiya ta dawo da ita. Ajiyar zuciya sauƙi a ɓoye jin inda za su je. Ok, shi ya fi haka, ya furta. Daga nan ya tsuke bakinsa bai kuma cewa komai ba har suka iso gida. Ya ɗauki bag ɗin Ami da wasu takardu ya nufa ciki. Murmushi Ami ta bayansa da shi tana mai girgiza kai. Zai fice ta ce, zauna yaro na. Zama ya sauke kai ƙasa. Abbanka ya yi ma maganar fidda mata ko? Eh, ya yi min ɗazun da muka fito sallar subahi. Da kyau, to ni ma shi zan tasa maka. Dan Allah, ka daure ka fito da ita cikin lokaci domin so muke a haɗa bikinka gaba ɗaya da na su mamana. Ami, har mazajen nasu sun fito ne? Eh, ka riga da ka san Aliyu yayan Asiya shi za mu ba wa Amila. Abdul kuma sun ba shi Asiya. Mama na ita Hafiz da kuka gaisa ɗazun shine magabata suka shigo ciki. Amma dai ba tsaye da rana ba saboda kai ake jira sannan a sanya date. Dafe goshinsa ya rasa abin cewa domin har wani gumi ya ji yana tsatsafo masa. Tashi ka je, amma dai muna jiran bayananka cikin hanzari. To Ammi, zan lalubo don wallahi yanzu kam babu wata gwana a ƙasa. A'a yaro na, a dai duba cikin buhu buhun nan wanda suke da babanka. Dariyar yaƙe ya saki kawai ya miƙe yana ce, addu'ar ki nake nema Amina. Kullum cikinsa kake kai da ƴan uwanka. Godiya muke Ammi, Allah bar mana ke, ki jima muna ganin ki. To amin dai my boy. My shona, amma fa kun yi mugun kama da yayanki. Harara ta dalla masa ko lura bai ci gaba, kin san Allah hatta ɗaure fuskar ku da ƙwarjinin ku iri ɗaya. Kai wallahi na daɗe ban ga zuri'a masu kama da juna ba irin ku. Sauke ni anan malam, ta ce da shi cikin fushi. Tsayawa ya cikin mamaki ya dube ta ya ce, wa har mun iso wurin kike nufi? Banza ce masa. Ta ficewarta ta tare mai napep. Biyo ta yana mata magana amma ta ƙi ko kallon inda yake. Da sauri ya koma motarsa ya bi bayan yana mai tunanin laifin da ya mata. Suna isa ta fito ta ce, don Allah jira ni in kama kuɗinka domin ba ta da kowa naira. Tam hajiya. Mai napep ya amsa yana kashe napep ɗin. Malam, amsa kuɗin, mun gode. Hafiz ya miƙa masa wanke zai bashi canji ya dakatar da shi, tafi kawai rabonka ne kaji. Cike da jin daɗi mai napep ya rusuna ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya baku zuri'a ɗaya ba. Amin. Ya amsa yana mai ƙarasawa bakin shagon. A daidai sadda ta fito riƙe da 200 tana kiran mai napep shi kan bai jiyo ta ba. Dan ya riga da ya ƙure volume na sautin kiɗa. Jiwa ta fuska a haɗe ya langaɓe kai ce, na ba su haƙƙinsa, ya ce da ita. Kawai da nata kan gefe ta ya komo gefen da ta mai.
Ta dalla masa rara kan kunnensa, kama kunnensa ya ce, "Pardon me please, duk da ban san laifina ba." Hajiya Mira, ga kayan, Telo ya ce da ita. "Aha, na gode, ga kuɗinka." Ta mika masa 200 nasa da taranto. Tana kallon idanunsa ta ce, "Ka yi tafiyarka, ga ƙofar gidan da zan shiga can." Mare da cewa ya ta girgiza masa kai, "Na huce mai shuna, sai dai nan gaba ka kiyaye haɗa halitta na da na wani." Bata jira amsawarsa ba, ta gaba ta biyo ya biyo bayan ta suka jera har sai da ta shige gidan, sannan ya dawo ya shiga motarsa ya fice a layin. Amma hat nasa cike yake da tarin tambayoyi da yake son samun amsar su a wurinta. Bayan sallar magarib mai gadi ya zo ya sanarwa da Asiya cewa Abdul ya ce Amira ta fito. Asiya ta soma fita, ga mamakinta sai ta ga Asim ne a madadin Abdul. Cikin girmamawa ta gaisar da shi, ya amsa yana ɗan tsokanarta da ma'illo. Rufe fuska ta cike da jin kunya. Sai da muryar sai ya ce, "Ina ƙawar taki?" "Sallah take yi, amma bari in dubo, na san yanzu ta idar." "Okay tam. Kada dai a shanya ni kuma banda kiran suna. Kin dai gane." Ya ɗaga mata gira. Cikin 'yan dariya ta wuce tana cewa, "Don't worry, big brother." Tare da mama ta same ta suna fira. Tana ganin ta ta miƙe ta ce, "Mama, sai da safe." "Tam Amira, ki gaisar man da su umman naki." "Tam, za su ji." Jerowa suka yi suna tattaunawa. Asiya ce ta buɗe mata front seat. Ta shiga ba tare da ta kalli direban seat ɗin ba, don a tunaninta Abdul ne saboda ta ga motarsa ce, kuma ko a mafarki bata kawo Asim zai iya zuwa ɗaukar ta ba. Dariyar da Asiya ke kwasa yayin da take ɗaga mata hannu ne ya sa ta jiyo don yi wa Abdul ɗin tsiya, sai maganar tata ta tsaya cak. Cikin faɗuwar gaba ta mai da kallonta wurin Asiya, ta ga har ta kusa shigewa falo. Ƙofar ta ja domin ficewa, amma ta ji ta a kulle. Wani kallo ta sauke masa tana haɗiye saliva. "Yarsa Ami jaruma, to ya na ga yanzu kin koma shashasha mai tsoron haɗuwa da gwarzon maza Muhammad Asim?" Ya furta a hankali. Juya kanta gefe ta cikin jarumtar da ya mata gori ta ce, "Ka buɗe in fice don ni ba 'yar iska ba ce ba." Bakin ya matso dab da kunnenta ya ce, "Ni ɗin shine me ya sanya tsagera fitsarin wuya da sumar dole." Kangame jikinta ta yi, muryar tana rawa ta ce, "Wallahi in baka daina man haka ba, da Umma zan haɗa ka. Ta shiga tsakanin mutum da ka riga da ka rena Ammi." Bakinta ya kai wa duka sannan ya gyara zamansa ya tashi motar ba tare da ya ƙara cewa komi ba. Sun da kanta ta tana ta kukan zuci, don haka bata san ina suka zo ba, sai jin muryarsa ta yana cewa, "Joy, kada ki ɓata min lokaci." An zarce ta ɗago, a bakin wani club suke. Hango wacce aka kira da Joy ta doso su cikin shigar fitsara. Numfashi ya sauke ta kallo shi baki buɗe, ya kanne mata ido. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta komar da kanta tsakankanin lams nata, tana jin sadda ya fice ya kuma kulle ta. Ta masu saurare.